To a bara mun ƙarfafa gwiwar mutane akan nuna talamuni da al'umman Falasɗinu. Akwai wani abu da ake ce ake yayin cewa a riƙa ɗaga tutan Falasɗinu. An sana da cewa the fly Palestinian flag. To kuma alhamdulillah 'yan uwa a mazaharorinsu a nan Abuja duk suka riƙa ɗaga tutunan Falasɗinu, ko da mazaharin suna yi akan wani abu ne. Ranakun Litinin da ranakun Juma'a da kuma 'yan ranaku da suka yi mazaharori, duk suka ɗaga tutoti. Saboda haka yana da kyau a wani lokaci a dinga ɗaga waɗannan tutoti na nuna muna tare da al'umman Falasɗinu. Nuna muna tare da al'umman Falasɗinu nuna wani abu ne da ya dame mu duk cikan mu, domin Falasɗina na wannan da ake faman kashewa a madadin mu suke wannan gwagwarmaya, a madadin dukkan al'ummar musulmi ne. Domin kuma wanda suke masu abin da suke masu, in suna iyawa to za su yi ma kowa da kowa, ba masu kuma su ma ɓoye ba. Akwai wani maƙin Allah maƙin annabi wanda yake cewa ainihin wai yaƙin duniya na uku, duk wanda ma bai ce yana nan tafe ba, kamar bai masu abin da ke wai yana nan tafe. Kuma a lokacin ya ce za su ƙona musulmi, za su ƙona Larabawa, bai ko ɓoye ba, za su ƙona su ne ƙurmus, haka ya ce. To kuma irin wannan al'amari kuma a lokacin shi wannan malamin wani Henry Kissinger za ku ya kusan shi ya ɓalo yake wannan magana. Saboda haka su ba su abin da suke tunanin cewa su za su faɗa ne da al'ummar musulmi gaba ɗaya, kuma hankoron su ba Falasɗina ne kaɗai ba, za su kafa daula ta Isra'ila ne da za su mamaye dukkanin wannan yankuna wanda ya haɗa da ƙasashen Falasɗinu da Urdun da Siriya da arewacin ƙasar da ake ce Saudi Arabia har da birnin Madina. Su a wurin su suna cewa birnin Madina ma birnin su. Wai da wai Yahudawa ne a wurin kafin annabi ya je kore su, ko da ba annabi suke ce mashi ba. Wai ya je kore su, kamar da suke cewa wai ya karkace su ya kore su a ƙasa, wai ƙasan su ce. Saboda haka in sun zana taswira wanda suka shigar da Madina a ciki, su a wurin za su mamaye wannan wurin ne, ba su kuma tunanin su kenan. Insha Allah wannan mafarki nasu ba zai taɓa yiwuwa ba, amma kuma dai mafarki ne kuma suna ta ta'asan su. Saboda haka ya kamata duk al'umma musulmi su nuna damuwansu.